Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin mu na Adda'u wad Dawa. Za mu tashi halka ta uku a yau a cikinsa, inda yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina neman taimako da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai malai ya ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ko? Yace wala haula wala quwwata, ma'ana wala haula wala qudrata kenan, wala quwwata illa billah. Ko? Alhaulu da alquwa suna zama wato mutaradifai. Ma'anar alhaul yana iya zama ma'anar alquwa. Shi yasa nuhatu suke cewa ai la din an maimaita ta, wala haula wala quwwata, saboda ayanan haul da quwwa ma'anarsu alquwa, afaqa. Kun gane? Yace illa billahi al-aliyil azim, ma'ana babu wata irin dama ko ƙarfi sai a gurin Allah al-aliyyi wanda ya ɗaukaka, al-azimi wanda yake mai girma. Sai ce sai suka shiryo abin da farko ya zama tambaya ce. Ma taqulu sada al-ulama'u a immatuddin, mai shugabanni, malamai, jagororin addini za su ce radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda da su gaba ɗaya, fi rajulin, game da wani mutum, ubutuliya bi baliyatin, wanda aka jarrabe shi da masifa, wa alima annaha in istamarrat bihi, kuma ya san cewa idan masifar nan ta ci gaba da zama tare da shi, afsadat alaihi dunyahu wa akhiratahu, za ta lalata masa duniyarsa da kuma lahira tasa. Wa qad ijtahada fi daf'iha an nafsihi bi kulli tariqin, kuma yayi iya ƙoƙarinsa wajen tunkuɗe wannan masifa daga kansa ta kowace hanya. Fama tazdadu illa tawaqqudan wa shiddatan, wannan masifar ba abin da take karuwa a wajen rage ta sai dai kamawa falfalfal da kuma tsanani. Famal hilatu fi daf'iha, to wace dabara za a bi wajen tunkuɗe ta? Wa ma tariqu ila kashfiha, wace hanya za a bi dan a yaye ta? Sai ce farahimallahu man a'ana mubtalan, saboda haka Allah yayi wa wanda ya taimaka wa wanda aka jarraba rahama. Wallahu fi auni al-abd, Allah cikin taimakawa bawa sa yake, ma kana al-abdu fi auni akhi, matuƙar bawan nan ya kasance cikin taimakawa dan uwansa. Aftuna ma'jurin, ma'ana ku ba mu fatawa, ma'ajurin takununa ma'ajurin, za ku kasance masu lada. Mun gane? Ko kuma ma'ajurin ya zama halun ne a matsayin waɗanda za ku samu lada. Fa ajaba shaykhu al-imamu al-alimu shaykhul islam mufti al-firaqi Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub Imam al-madrasa al-Jawziyya bi Dimashq al-Mahrusa radiyallahu anhu. Haka ne? Sai ce sai malam shugaba shehin malami masani shekul islam shehin musulunci muftil firak mai ba da fatawa na ƙungiyoyi Shamsuddin. Ko? Dan an ce Shamsuddin sai mu ɗauko cewa abin da ake so a faɗa a ɓangaren Shams ɗin ba dukkanin Shams ɗin, wani ba'ado na Shams. Mun gane? Ai rana tana ɗauke da abubuwa guda biyu. Ko? Tana ɗauke da haske da kuma zafi, to ba ban da zafin ɓangaren hasken. Ko? Eh, wato mai haskaka addini. Abu Abdullah, baban Abdullahi shine Muhammad ibn Abi Bakar, Muhammad dan Abubakar ibn Ayyub dan Ayyub, Imam al-Madrasa, jagoran makarantar nan Al-Jawziyya wanda ake ce mata Al-Jawziyya bi Dimashqa, wanda take a Dimashq, Syria kenan. Shi yasa ake cewa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Al-Mahrusa radiyallahu anhu. Al-Mahrusa kamar addu'a kenan za a ce yake wa makarantar, ko kamar Allah ya tsare ta. Radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi.
Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sabata, ya tabbata, fi sahihil Bukhari, cikin sahihul Bukhari, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah da shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, annahu qala, lalle shi ya ce, ma anzalallahu da'an, Allah bai saukar da cuta ba, illa anzala lahu shifa'a, face ya saukar wa wannan cutar da waraka. Kuna gane ma? Wa fi sahihi Muslim, cikin sahihi Muslim, min hadisi Jabir, daga hadisin Jabir ibn Abdullahi dan Abdullahi, kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, li kulli da'in dawa'un, kowace cuta tana da magani. Fa idza usiba dawa'u adda'i, idan aka dace da magani na cuta, bara'a bi iznillah, sai mai cutar ya warke da izinin Allah. Wa fi musnadil Imam Ahmad, cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Da aka ce Musnad, ba irin tsarin sigar ruwayoyi da Bukhari ya kawo ko Muslim ya kawo ko su Abu Dawud ko su At-Tirmidhi ko su Ibn Majah ba. Kun gane? Ai za a kawo, da aka zo babi za a ta kawo hadisai da suke da alaka da babu. To shi Musnad yadda ake masa, kawai misali sai a rubuta Abu Huraira. Aka rubuta Abu Huraira, sai a ta zubo hadisan Abu Huraira kawai a ƙasan wannan inda aka rubuta Abu Huraira. Na gama kuma Aisha, sai ta zubo hadisan Nana Aisha. Kun gane? Littafin da aka masa wannan tsarin shi ake cewa Al-Musnad. Littafin nan Al-Imam Ahmad sunansa Al-Musnad. Min hadisi Usama, daga hadisin Usama ibn Sharik dan Sharik, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Nabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah, lam yunzil da'an, bai saukar da cuta ba, illa anzala lahu shifa'an, face ya saukar masa da waraka. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san wannan magani ya sani, wanda bai san wannan magani ba bai sani ba. Allah ya ji kan Ala Ahmad, wani abin nan matashi, na ganin ko wajejen kwanar shago ya zauna ne, ko a can yake, ko a can yake karantarwa ne, wasu za su san shi watakila cikin ku. Abinda ya yi rashin lafiya ta ciwon siga, lokacin muna karatu a gidan kara yana zuwa karatu. Ya yi rashin lafiya ta ciwon siga, ya je asibiti, wanda ya rasu, ka gane shi, yawwa, shi kuwa. To muna magana da shi a wancan lokaci, ya ce mun ya je asibitin Murtala, lokacin ya an kwanta a asibiti, ya ce wani likita ya zo ya same shi, sai yake ce masa, kana kiyaye dokoki na cin abubuwan da aka ce ka ci da kuma barin wanda aka ce ka bari? Saboda ka sani fa idan wannan cutar ta kuma bata da magani. Allah, wai likita ne ke gaya wa mara lafiya wannan kalma. Likita wanda ya karanci psychology, da zai yadda zai mu'amala da mutane. Ai su likita, su dan sanda da ai sun karanci ta'ammuli da jama'a, saboda da jama'a suke hulɗa, da siyasa, da kalmomi tausasa, da su sun fi kowa gane inda ka dosa, ya za su yi su sauko da kai. Ko to me yasa musulunci ya shirya dubiya? A idan a sauƙaƙe wa mutum cutar da take damunsa ne. Ko a je a gaya masa wasu 'yan kalmomi a taƙaice, a rarrashe shi, a tashi a tafi. Ko a je ka samu mutum a kwance ba yadda yake, amma yana magana, wani na'am, kaza kaza kaza, ya jiki? A da sauƙi. To ai ni jikin naka ma ba ma yadda ma nake zato ba ne, ai da sauƙi ma sosai. La'alla ma irin kwana ɗaya, biyu, uku mu fa ci gaba da hulɗa da muke yi insha Allah, saboda na ga abin ai da sauƙi ma, ba ma yadda ma ake tsammani ba ne. Allah ya ƙara sauƙi. To wallahi sai maganin da yake sha ya fi mara amfani in ka gaya masa wannan kalmomin. Amma ka je ka kalle shi, kai haka da hannu, ka yi tafi, ka ce la ilaha illallah, wane kai ne ka zama? To ai ni ban gane ka ba ma, kai ne ka zama haka? To ka cuce shi, maganin da yake sha ma ba zai amfanar da shi ba. Ka kai masa matsala, ka kashe shi.
Na ka taɓa faɗa ta wani lokaci. Kana ma irin wannan magana.
Na'am.
Akwai wani mutum da muke aji ɗaya da shi.
Na'am.
Makarantar ya ɗan samu rashin lafiya ta ciwon siga.
Na'am.
Sai kuma ciwon hanta ma ya ɗan shiga ciki.
Taɓa shi.
So kaga maganin su suna cin karo da juna. Shi siga ba a son zaƙi. Ita kuma hanta ana son zaƙi.
Haka ne.
Ya ba shi wahala.
To akwai wanda ya je duba shi.
Allah sarki.
Wallahi magana da ya faɗa shi ta tuna min wannan magana da kai da ka faɗa.
Na'am.
Shi Sheikh Isa ya ce ai wallahi ban ɗauka ma za ka tashi ba. Wallahi ke faɗa ya ce wallahi ban ya ce ai alhamdulillah ya ce ni ai ya ce ai ban taɓa tsammanin ma za ka rayu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi Isa yake can wannan mutumin ya ce har yanzu ya gani sai ransa ya ɓaci.
Kaji ya bar masa wani asar.
Wallahi daga ya gan shi sai ya ji ransa ya ɓaci. Kawai kai ke kallon sa da wannan magana da ya gaya masa.
Ai kaga ba daidai ba ne.
Ba zai tashi.
A ga yi kuskure. To Malam Ahmad ai abin da ya gaya masa sai yake cewa wannan kalmar da ka faɗa likita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai saukar da wata cuta ba face akwai maganinta da ya saukar. Kai likita kai ne ka jahilci maganin baka san shi ba. Amma kar ka faɗi wancan kalmar, kalmar ka ta ci karo da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƙarya kake yi. Kai ne jahili na wannan maganin. Kawai ka ce ban san maganin da zan baka ka warke ba, shikenan kalas kai tafiyar ka. Amma ba wannan kalmar za ka Ya yi masa raddi mai kyau.
Ya mai masa da yanayin da
Kuma zai zama tunatarwa a gunsa cewa ba haka bai kamata ya yi wa mara lafiya ba. Ko ai da irin wannan da ta'aziyya duk hakurkurtarwa ne. Ko ka zo ka samu wani kaza da su, to Allah ya gafarta masa kaza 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 a tafa miki. Ai kaga annabawa ma ina suke? Annabawa waɗanda suka fi kowa daraja ai sun tafi, rayuwar dama ta cance ba ta nan ba. Nan dama guri ne da za a zo a zauna ɗan lokaci a tafi. Su wani kaza, su wani kaza, ai ka san su duka. Su ma ai ba sa nan. Duk nan mu ma akan hanya muke. Eh, saboda haka ayi haƙuri a ta addu'a.
Amma mana kamar shi ciwon suga ɗin.
Na'am.
Wa ko wani abu da suke faɗa ban sani ba ko shi zai zama kawai a haka za a ɗauka maganin. Cewa maganinsa da ake yi zai kwantar da shi ne ya lafa ya zama kamar baka da shi. Kuma idan kana kiyaye wannan dokokin ma, to abin ma da aka ce kaka cin wata za ka ci wurin sa.
Na'am.
Amma kuma ba wai ka rabu da shi ba ne ba, don wata rana zai iya tashi kuma lokaci guda. Saboda haka galibi masu cutar nan ana gaya musu cewa suke kula da test ɗinsu, suna gwada kansu lokaci bayan lokaci, suna sanin halin da yake ciki, idan sun ga zai sama su sha magani. Kuma sannan maganinsa ba su a yi ta shansa kuma over, domin in yayi ƙasa fiye da yadda ba a so, to likitocin ma sun fi shan wahalar ɗago shi ma akan saukar da shi in yayi sama. To kuma na kula da hakan sosai, hakan ta faru da mutane. Akwai maganin da ce na gargajiya ne ma ya fi wancan magani, amma shi din ma aka sha ya sauka ƙasa, wani lokaci mutum ya san ya shantake kawai wallahi sai ya sama. To ban sani ba ko tunda za a sha ya sauka ƙasan shi za mu ɗauka matsayin maganin, ko kuma a kila akwai na warkewa gaba ɗayan sanin sa ne ba a yi ba kawai.
Shikenan, ai nan magana take.
Na'am.
Eh, akwai na arabu da shi gaba ɗaya, amma ba a gano shi ba. Saboda haka dukkanin al'umma ai akwai jarrabawa da Allah yake musu. Za ka samu akwai abubuwa da yawa da yake kawo al'umma wanda an ka koma tarihi a baya sai ga babu. A gani? Sai ga babu waɗannan abubuwa. Eh?
Ana warkewa.
Yawwa.
Eh, saboda akwai mutum kusan huɗu da na sani. Allah ya sa sun warke. Kuma ni ma ɓangare na iyali na ma tana da shi. To yanzu haka tana cin komai. Saboda haka ana warkewa. Kamar yadda malam ya faɗa, alimahu
Kamar yadda hadisin yake ba.
Da kuma dace hailo.
Haka ne. To irin wannan abun shine ya samu wani mutum, amma yana da taɓin hankali mutumin. An je maimakon gaisuwar mutuwa, ya je gidan gaisuwar a gaisa da shi, ce ashe wane ne ya rasu? Aka ce wane ne ya rasu. To irin gidan yawan nan ne. Shi kuma dama yana da yar matsalar ƙwaƙwalwa. Sai ce ya ce ai ku mutuwa a nan gidan ai farawa aka yi. Kalmar ta sa ai gaskiya ce, amma ita ake so a lokacin, ba ita ake so a ji ba. Ko a nuna cewa akwai wasu mutane da suka fi shi kima sun tafi, saboda su ma ahalinsa su ji sauƙi cewa ba shi kadai ya tafi ba, wasu ma sun tafi. Ko?
Shi za su tafi yake ne shi kuma.
Yau wato shi tasa taziyar kenan, tunda yana da matsalar ƙwaƙwalwa. To sai ke cewa wa fi musnadil imami Ahmad, haka ne? Min hadith Usama ibn Sharik anna nabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta har alimahu ko Wa jahilahu man jahilahu.
Na'am.
Wa fi lafdhin, a wani lafzin, inna Allah, lallai Allah, lam yada da'an, bai ajiye cuta ba, illa wa da'a lahu shifa'an, face ya ajiye masa waraka, aw dawa'an, ko kuma ya ajiye masa magani, illa da'an wahidan, sai cuta ɗaya tak. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya manzo Allah, ma huwa, wace cuta ce wannan? Qala, sai ce alharamu, tsufa. Ko tsufa ba magani a tsufa. Sai dai a ta tuna abubuwan baya. Ko qala Tirmidhi wa hadha hadithun hasanun sahih.
Na'am.
Sai mu tsaya nan, sai mu tashi wa hadha ya ummu adwa'a alqalbi war ruhi wal badan. Ko?
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Afwan.
Ana shi dangane da irin wannan magunguna na
Na'am.
Wani nake gani kawai mu mutanen mai ko an ta'allaka ne da magani na bature.
Da magani na Eh?
Bature. Yawanci tunda magunguna na gargajiya ma irin wannan cututtuka irin su sikila, HIV, ya ce ana samun magunguna.
Na'am.
To sai ga su kuma likitoci haka su da yawa ma kuma ya suna nuna a daina ta'ammali da irin wannan na gargajiya.
Idan har an ce a daina ta'amuli da shi, ba kowane magani za a ce a daina ta'amuli da shi. Ko? Da Allah wanda aka ce a daina ta'amuli da shi ga wannan cutar zai zama matsala ga ita. Inda abu ne da aka an karanta shi a ilmance. A gane? Amma ba haka ba za a ce kuma duk maganin gargajiya kar a yi amfani da shi. Na?
A daidai wannan gaban malam.
Eh.
Ai hatta su likitoci akwai wasu sashen cututtuka.
Na.
Idan suka yi za su ce wannan cutar abin da ya fi shine a je a nemi magani na gargajiya. Babban matsalar dai da ake faruwa shi ke ake samu shine wasu magungunan na gargajiya ba su da ka'ida.
Na.
Za a ba mutum ne kawai a ce ya shanye duka. Ko a ce mutum ya sha kofi ɗaya ko ya sha wane ne gaba ɗaya. To wani kuma sai ake samun matsala, amma akwai masu ka'ida.
Na.
Wanda magani na gargajiya an zamanantar da su, suna da gawa'i da waye da waye. Hatta likitocin suna cewa a je a neme su. Dan akwai wanda ba shi da lafiya, dan rashin lafiyar na manta wani kalar ciwo ne. Su da kansu likitoci suka ce wannan dai kawai dai a koma a je a nemi na gargajiya. Sai shi ne shi zai fi.
Na.
Ƙwarai kuwa.
Ka bani bayanin?
A'a.
Umar, kana jin abin da ake faɗa? Idan an tashi za a yi hattara. Ka gane? A yi hattara.